Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunan da suke cikin waɗannan gidaje namu masu albarka. To, insha Allahu a baya idan ba a manta ba, mun bayar da magani na wannan cuta na zamani wato HIV iri-iri. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, wadda muka sa wadda ake haɗawa da ture ɗin nan na rigyawa na kogi, mujarrabin magani ne insha Allahu. Haka wadda aka sa wanda ake haɗawa da habbatus sauda, shi ma in Allah ya yarda mujarrabi ne. Wadda ake sha da zuma lita 3, wadda ake haɗa shi da su girfat, su habbatus sauda da sauransu, to shi ma lallai wannan mujarrabin magani ne. Shi ma wadda muka bayar na rubuta iza tadayantun zuwa ƙarshe, shi ma lallai alhamdulillah mujarrabin magani ne. Amma wanda muka bayar na gadalin gona ɗin nan, gaskiya da daman jama'a kai an ma gwada wannan, gaskiya bai yi ba da Allah. Ga waɗanda suke bibiyar mu, kada su wahala wajen haɗa shi. Wadda muka bayar na tokar makarantun nan ma lallai magani ne insha Allahu mujarrabi akan wannan cuta na HIV, wadda alhamdulillah mun samu mujarraban magunguna daga ciki, duk da mun samu failure guda uku daga ciki, to alhamdulillahi duk wannan ni'ima ce ta Allah. To kuma insha Allahu gashi mun zo muku da wani mujarrabin magani shi ma na ciwon HIV insha Allahu. Duk wanda yake da wannan matsala ta wannan rashin lafiya ga ciwon cuta mai karya garkuwar jiki, to insha Allahu ana samun waɗannan abubuwa, ana samun damagi, farar albasa, habbatus sauda, manta da kuma garinta, sai man zaitun da kuma garinsa, sai zuma insha Allahu, sai korino. To kowanne ɗaya daga a dake su insha Allahu, bayan an dake su insha Allahu za a karanta wannan laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim, fa in tawallaw fa in tawallaw fa in tawallaw fa in tawallaw. Insha Allahu ana yin shi ne ƙafa 1111 insha Allahu. Kana yi kana tofa a jikinsa. Idan ka gama dukkansu insha Allahu, to sai ka je faƙul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. To kowane ɗaya haka za ka yi, kowane ɗaya haka za ka yi. Idan ka gama dukkansu insha Allahu sai ka dake su su zama gari, ka samu ruwa ka mai da shi a cikin tukunyar ka dafa su tare da zuma farar saƙa, tare da wannan man zaitun da kuma man habbatus sauda. Ka samu galon ka juye shi a ciki insha Allahu a rinƙa sha. To in Allah ya yarda za ka samu lafiya cikin yardar Allah. Wannan matsalar ta rashin lafiya na ciwon HIV kwata-kwata, wallahi wallahi azim, wannan sirrin mujarrabi duk wanda ya gwada shi, amma a tsaya a bi shi a hankali a nutse, duk wanda ya gwada in Allah da in dai wannan ita ce damuwarsa, to bi iznillahi ta'ala zai warke warkewa kuma ta har abada insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609 ko a kira a 08034312138. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Lallai mun sa sirrika akan wannan matsala daban-daban daban iri-iri, wadda kuma insha Allahu dukkaninsu mujarrabai ne. Ga waɗanda kuma suke so su taimaki wanda suke da waɗannan matsalar da mun faɗa a baya, wadda suke da zobuka mujarrabai na hadiman nan, insha Allahu ruwa ake samu kamar galan ɗaya, sai a sa zoben. Idan aka sa shi sai a kawo zuma, sai a kawo habbatus sauda, sai a kawo ɗan kaltufa kaɗan a zuba kamar murfi biyu ko uku. To insha Allah sai a karanta masa falaki da nasi, falaki da nasi za a karanta 110 daidai, a ba wanda yake da wannan matsala ya sha kwana 11 a alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har abada ya warke. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba.
To insha Allahu ga kuma wani sabulu na komai da ruwanka mujarrabin insha Allahu. Wannan sabulu idan za a haɗa shi, abin da za ka samu, za ka samu abin da kake gani kamar yadda ka ga sabulun nan. Za ka samu kashin tunku tare da kashin barewa, ka dake su su zama gari. Bayan ka gama, za ka samu turaren Binta Sudan, za ka samu Saiful Makaru, sai ƙasar inda jaki ya yi birgima. To in ka samu waɗannan abubuwan insha Allahu, sai wuri, sai ruwa ragowar wankan gawa wadda ake samu, sai kainuwa, sai ganyen bado, sai wuri guda huɗu, gabar, yamma, kudu, arewa. To insha Allahu idan ka samo su za ka dake su, sai ka samu sabulun salo gwargwadon yadda kake so ko gwargwadon yadda za ka yi ka ba wa jama'ar ka, sai ka juye shi a cikin wannan sabulu insha Allahu, ka cakuɗe su, ka haɗe su, su rinƙa ƙamshi sosai. Za a dinga yin wanka da shi kullum sau ɗaya ko kuma sau biyu a rana. To insha Allahu wannan sirri yana maganin baƙin aljani, yana maganin baƙaƙen miyagu, yana maganin baƙin sammu da makaru da asiri da jifa da surkulle da tsafi da sauransu dai. Kuma wannan sirri insha Allahu cikakken dafa'i ne, tsari ne na jiki mujarrabin insha Allahu. Magani ne na dukkanin wani azzalumi, mace ko kuma namiji, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Insha Allahu sabulun nan yana da matuƙar tasiri sosai, yadda ka san kusan kamar sabulun da muka sa na Suratu Yusufan nan. Dan sabulai suna da matuƙar tasiri, ga yanzu damuna ta matso, don haka duk wanda yake da sabulu ya karkaɓe ya fito da shi, domin yanzu lokaci ne na tasiri na tashin sabulai. Insha Allah wannan sirri mujarrabi ne kuma abin jarabawa insha Allah. Wanda duk ya jaraba, in Allah da zai ga matuƙar amfaninsa, musamman ga 'yan kasuwa ko malamai ko sarakuna ko alƙalai. Wannan sirri mujarrabi ne. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609. Mai magana Alarama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, mai dubin asararu.